Kulhu tufafi ne na gargajiya da ya keɓanta ga mutanen Kanuri. Riga ce mai ƙunshe da wando, doguwar riga a ciki wanda ake ɗinkawa mara hannu a buɗe. Wani nau'i ne kuma ana yin sa marasa ado sosai wanda maza ke sawa. Yadukan suna zuwa ne a kala-kala kuma daban-daban, ya danganta da arzikin mutum ko kuma idan yana da kuɗi. Kalmar kulhu ta samo asali ne daga kalmar Kalowun. Sun yi imani cewa kamar yadda mutane take zuwa ba tare da sanarwa ba, mutumin Kanuri a koda yaushe a shirye yake da hakan. Don haka yana cikin rigarsa ta kulhu. Idan ya mutu a kowace irin yanayi da ba za a iya samun likkafani ba, za a iya binne shi da kulhunsa. Da yake akasarin mutanen Kanuri sun kasance 'yan kasuwa ne, mai yiwuwa su fuskanci irin wannan lamari na fuji'a a tafiyarsu, kuma suturar kulhu tana magance matsala. Ana ganin sana'ar yin kulhu a matsayin sana'a mai daraja wanda ake yi daga ƙarni zuwa ƙarni. Tufafin gargajiya galibi ana yin su ne a lokuta muhimmai, abubuwa a ƙauyen ko kuma ga hakimai da sarakuna da shehunnai.